Good day, everyone. A young upcoming poet.
Na san da cewa kana kusa da ni.
This may be the first time people will gather and hear me out.
A mafi yawancin lokuta ina jin saƙon zuciyarka zuwa tawa zuciyar. Kana tsoron ka fito ne saboda ka yi min laifi?
I will not be present perhaps for you to watch and hear me sing.
To ka fito tun kafin laifinka ya ƙaru.
But I'm very sure my voice will help me announce all that is in my mind. It's a great pleasure for me to be an audience.
Ina fatan dai ba fushi kika yi da ni ba. Ina so ki sani cewa zan iya manta komai, amma ba zan taɓa iya manta ki ba.
Ni dai naki ne.
Daɗin daɗawa kuma zan iya jure komai, amma ba zan taɓa iya jure rashin ki ba.
Ina son ki ko.
Hakika daga jiya zuwa yau ina cikin farin ciki da walwala. Amma bana tunanin ɗorewarsa muddin ban ga murmushi akan fuskar ki ba. Dan Allah ki haƙuri ki juyo.
Gwarzanki ne.
Zan so ki juyo dan Allah, domin fushin da kike da ni ba zan ji daɗi ba. Ki haƙuri ki juyo.
This may be the first time people will gather and hear me out. I will not be present perhaps for you to watch and hear me sing.
Ba zan iya fushi da kai ba, domin tabbas zuciyata ba za ta iya karɓa ba. Domin ni kaɗai na san abin da nake ji a cikin zuciyata, wannan saƙon zuciyata ne. Hannu aikinsa rubutawa ne, amma wannan saƙon zuciyata ne, ba wai ina faɗa maka ba ne ba don tsari.
Yarda da amincewar ki gare ni su ne suka tabbatar min da ƙaunar ki gare ni.
Zo na nuna miki wata na da taurari.
A kullum nakan kwanta da tunaninki, na kuma farka a cikin mafarkina, na ganki a kusa da ni, a cikin wani lambu ma'abocin fure da tsuntsaye.
Ina son ki komai rintsi, gwarzanki ne.
To tabbas a wannan lokacin murmushinki ya fi komai jan hankalina.
San ki ya min ɗibar santsi.
Muryarki kuma ke samar min da nutsuwa.
Duniyar so.
Farin ciki baya taɓa ɗorewa sai tare da baƙin ciki. Wannan dalilin ne yasa na gaya miki cewa wallahi in dai kika fushi da ni ba zan taɓa jin daɗi ba. Ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba.
Ka yi min alƙawari tun muna yara muna matakin firamare, gashi yanzu har mun zo wannan matakin na NYSC. A wani lokacin ka saba zolayata ka ce ba za ka ƙara ba, yanzu gashi ka ƙara.
To ke yanzu ban da abinki, ai lokacin yaran ta kika ce. Me yasa zaki riƙa alakanta da da yanzu? Lokacin fa muna yara ne. Mu kuma yanzu ai yanzu mun girma. Ki daina alakanta mu da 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 yanzu.
Kai dai ka girma, amma ni har yanzu a ƙarƙashin ka nake, kuma kulawarka ta fi mun komai.
Shikenan, na ji, mu ƙarasa.
But I'm very sure my voice will help me
Zo na nuna miki wata na da taurari. A gidana zaki huta, na kai ki dan ki zaga gari. Me kike so shi nake so, duniyar so mun tsufa ciki.
Through my voice. Which is a gift I'm proud of. For the effort I see within you. Think of many ways the message will get to you.
My soulmate, ya nake ganin ɓacin rai akan fuskar ki, me ya faru?
Wallahi babe, kishi nake ji.
Kishirwa kuma. To. Gashi kuma nan kusa dai ba masu ruwa, dole sai na je guri mai nisa. Amma yanda kike jin kishirwan nan bai kamata mu tafi da ke ba tare. Kamata ya ce mu tafi cikin ƙoshin lafiya. Ki jira ni a nan gurin, bari in je in samu. Samu zaki ki zauna, ni sai in je in samu miki, kin ji?
To.
Kin ji?
To.
To saki fuskan mana. Na gode. Tashi, gurin jin daɗi.
Amma kana ji?
Eh.
Don Allah ka daɗe. Domin wallahi jiran ka da zan yi na sakan ɗaya ji nake kamar nan shekara.
Daidai da sakan guda Ni ma ba zan so in rabu da ke ba. Kuma ni ma ba a san raina zan tafi in bar ki ba. Ni dai fata na kawai a gare ki, ki kula min da kanki kafin dawowata.
Sai ka dawo.
Ka san wani abu? Ni fa nan kawai nake zuwa in samu kwanciyar hankali saboda ka san gaba ɗaya cikin garin nan sai a hankali.
Dama kai ma ka san rayuwar cikin gari ai ba ta ma ba yadda a matsayin ka na ajiyu, wallahi ba ta ma ba, ba gaya ma gaskiya.
Ba na son hayaniya.
In dai ka ce za ka rayuwa cikin gari, wallahi Alhaji ba zai baka zauna lafiya ba, sai ya mayar da kai ƙasar nan.
Ai shi yasa kaga gaba ɗaya nan gidana kawai takun ka yake burge na yadda in zo in yi enjoy ɗina da kai kawai iya ne ka gane.
A'a, ni fa rayuwa ta ko. Ni rayuwa ta aljanu ma suna son irin ta. Saboda ni ba zai yiwu a ce ana rayuwa baƙin ciki ba. In babu wuyi, in babu wannan taba.
Kai mun gaya maka daina ɗauko mana irin wannan kalar ba ta yi. Baya jin magana. Kullum sai mun gaya mai daina siyo mana wannan, daina siyo mana wannan kalar ya daina.
Ba ghetto area yake ba, provision ɗin ghetto area ba sai da abu mai kyau.
Kana da damuwa wallahi.
Na gaya ma daina zuwa wannan kantin na unguwarsu. Wallahi ghetto area ba sa sai da matches mai kyau. Ba gaya ma. Gashi ta lalace to yanzu.
Kai laifin ka fa nake gani, ya kamata a ce tuni ka fitar da gayan nan, kana tare da shi shekara da shekaru. Tare na gan ku ba.
Da Allah, da Allah, ba ita labace ba, da Allah har ƙara siyo mana irin wannan abu. Kai!
Haba ɗan saurayi, ga ka kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa? Baka san sigari tana da matsala da lafiyarka ba, amma kake amfani da ita? Amma fa ina so ka yi haƙuri, na yi maka kutse cikin rayuwarka. Wannan shawara ce, na Allah ka dina.
Ni dai naki ne.
Wucewa fa ta
Ina son ki komai rintsi.
Kenan ba za mu ɗau mataki.
Kai!
Gwarzon ki ne.
Kai wanda ya ƙara magana a kanta.
San ki ya min bar santsi.
A young upcoming poet.
Wannan da kake gani ba ɗaya take a cikin mata ba.
Komai kike yi Rufa ni ki saya ni duniya.
Wannan daga ganinta ta daban ce a cikin mata.
Kamar ya kenan?
Ƙarin haske.
Ban san za ta zo ba. Kawai ji ne ta cire sigarin a bakina. Kun sani da cewa ko a kulab ko a rayuwar Turai da ne, babu wata ƴa mace da za ta iya zuwa ta yi min irin wannan abu.
This may be the first time people will gather and hear me out.
Kun san dalilin da ya sa na ƙyale ta? Tana da ƙarfin zuciya tunda har ta iya tunkara na ta zo ta yi min wannan abu.
I will not be present for house for you to watch and hear me see.
Na ji wani abu a kanta.
Kamar me kenan?
Soyayya kenan.
Soyayya.
Ok, na zama abin wasan ku kenan.
No, ba haka ba ne ba.
To bari ka ji. Ina son ta, ina son ta, ina son ta.
Shikenan, okay. Da alama dai na hanya wucewa ta ce. Goben Allah kai mu sai mu tara mata.
Shikenan.
Shikenan, ajebo boti, kar ka damu. Oga, bari kunna ma wata. Ko ba ka wani ɗin?
Mm-mm. Akwai abubuwan da suka dace ka dinga sadaukar da abubuwan da kake so ko da ka saba da su.
Kamar yaya?
Saboda ta dace in sadaukar da na daina shaye-shaye, na daina shan sigari.
Wannan kankanin abin da zai hana ka shan sigari?
Kar ka ɗauki soyayya ƙanƙanin abu. Kuma lokaci ɗaya takan kawo mutum. Saboda haka.
To ya baba, dan ba nan dan yi safulaminin da ita mana, ko na dan samu ki same ni, ko ba haka ba?
Kai babanka, leta ma baka iya siyo mana ba.
Soulmate, ki yi haƙuri. Kin ga na jima ko? Wallahi da yake gurin da ya tafiya sosai, na sha wahala wajen samun ruwan. Amma fa sai dai ki haƙuri, kin ga dai ruwan leda ne, amma ba na jarka ba.
To ni yanzu ko na kwatami ne tunda ina jin ishi, ai bani za ka yi kawai.
Allah. To shikenan. Ƙauna. To shikenan, mu je.
Zo na nuna miki wata na da taurari, a gidana zaki huta, na kai ki dan ki zaga gari. Me kike so shi nake so, duniyar so mun tsufa ciki.
To ai ni ma haka.
Kai, Soulmate. Na manta fam ɗin nan, kuma kin ga dole fa sai da su za mu shiga gurin nan.
Ka manta fam kuma?
Wallahi na manta.
Kai. Kai, dan Allah yanzu sai da muka yi aka ce ka manta wasu takardu.
To ke zan banda abinci kwana kawai zan sha naji, dan Allah ki haƙuri, bari yanzu nan zan je in dawo.
To dan Allah kana kallon gurin nan dai ba kowa, dan Allah kai sauri.
To shikenan, kai mai taba ki sai ga gada riƙe mu.
Kullum sai ka ban min jaka.
But I'm very sure my boys will help me announce all that is. It's a great pleasure for me to be an audience. Through my voice. Think of many ways the message will get to you, which is a gift I'm proud of. For the effort I see within you.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
‘Yan mata, ya gida?
Lafiya.
Na kamar baki gane ni ba.
Ni wallahi ban ma san ka ba.
Okay. Amma ni ne wanda ranar kika hana ni shan sigari. Amma na yi mamaki cikin sauƙi yadda kika kasa gane ni.
Ka yi haƙuri, ni haka ɗabi'a ta take. Ban san iyakacin mutanen da na hana shan sigari ba.
To shikenan. Dan Allah in ba za ki damu ba, ko zan iya raka ki inda za ki je?
A'a, na gode.
Dan Allah idan ba za ki damu ba, ina so ki dan bani aron wani ɗan takaitaccen lokaci Saboda ina son magana da ke.
To, ina jin ka.
Tun lokacin da kika yi min wa'azi akan shan sigari, a kowace rana nakan kwana cikin farin ciki da tunaninki. Shine na zo na miki godiya, kuma ina so na faɗa miki wasu abubuwa idan babu damuwa. Tun daga lokacin nake ji a raina, ina ma a ce ko da yaushe in kasance tare da ke. Kowane dare nakan zub da hawaye domin shi ne yake nesanta ni da ke. Sannan ko da yaushe ina tsammanin sake ganin ki. Da farko dai sunana Ismail, kuma babana hamshakin mai kuɗi ne, saboda a wannan nahiyar babu wanda bai san babana ba. Sannan ina yin rayuwata a irin cikin waɗannan mutanen. Saboda kare lafiyata, ko da wani yana da niyyar cutar da ni, in je ta ɓangaren su ne, na tabbata zan tsira, babu abin da ya sai taɓa ni. Sannan kuma in ta kama ma zan iya sawa a kashe mun ko na kashe.
Sosai dan Alhaji, ba abin da zai taɓa ka, ba abin da zai taɓa ka dan Alhaji tun da haka.
Kuma ina shaye-shaye, amma ki sani ta dalilin ki na daina shan komai. Na sadaukar da duk wani abu da nake so gami da hayaƙi, duk sabida ki. Fata na na ƙarshe, ina so na kasance da ki. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Kuma ki sani da kai na fara farautar soyayya ki kamar yadda ajali yake farautar rai a duk busawar iska.
Anya ku ka san abin da kake faɗa? To gishiri da suga kalar su ɗaya ne, amma ana bambance su ne a ɗanɗanon su. Har abada akwai zukatan da suke son mutum ko da a ce baya bayyana musu. Akwai masu ƙin mutum ko da yana kyautata musu. Saboda haka kowa yana da kiwon da ya karɓe shi. Kai haƙuri, ina da wanda nake so.
Ina son ki komai rintsi.
Kinga, bai kamata ki faɗa haka ba, saboda ki sani akan ki na daina duk wani laifi da nake yi. Kar ki mun haka.
Kada ka taɓa tuba saboda ni, ka tuba saboda Allah.
Gwarzanki ne.
Sannan kuma mutanen da ka raunata da wanda ka sa aka kashe, kai da su kuma kai da Allah, Allah dan zai tuhume ka akan abin da ka yi.
To shikenan, za mu sake haɗuwa. Na gode. Ki zuba ta.
Sanki ya min ɗibar santsi, komai kike yi kina sane. Rufa ni ki saya ni duniyar so, duniyar so, duniyar so.
Soulmate, ya na ganki cikin damuwa?
Wallahi ba komai, kawai kaina ne yake ɗan ciwo.
A no, na san fushinki kuma na san rashin lafiyarki. Kuɗa zumi kika gaya min, alƙawari fa kika min da cewa ba za ki ƙara barin damuwa a ranki ba. Ki gaya min dan Allah, me yake damun ki?
Daman bayan tafiyan ka ne.
Shine abin da ya faru?
A'a, dakata. Ina za ka je? Babu abin da suka yi min.
Kin tabbata?
Ka yarda da ni mana.
Shikenan, mu je. Ga takardar. Kin san ina da fushi. Wallahi taɓa ki, duk wanda ya taɓa ki Allah. Ba na son ga damuwa akan fuskar ki.
Ha. To Wai kai akan mace duk ka buƙatar canja. Gaskiya ba zai yiwu ba. Dan Allah da Annabi kalle kai duk ka buka lalace dan Allah saboda mace. Wai mace. Kullum muna kan hanya muna zazu sai ka ce wasu 'yan sanda ko kuma 'yan masu karɓa kuɗin ruwa.
Kai ma dai ka gaya masa bros. Muna ta kan hanya sai haka muke awa hayya ne oga.
Hawa. Gaskiya ba zai yiwu ba wallahi.
Kai da Allah ku tsaya ku ji da Allah. Kada ku cika takura mu. Ya kuke son ku dinga takura mun ne? Ya kuke nema ku sa in kai na ya dinga ɗaukan zafi? Kai fa ka sani na faɗa ma yarinyar nan ta daban ce a cikin mata. Ko bari ka jin faɗa maka, duk wanda zai kasance da ni, duk wanda zai rayuwa da ni, farilla ne sai ya so wannan yarinyar. Domin ina son ta.
Shikenan. Yawwa shikenan ma ga ta nan mata taho amma na ga da ita da wani ne.
Wa?
Wallahi kam oga ka gansu.
To kaga amma na ganta da ko saurayinta ne dai wancan ko ɗan uwansu ne ma da suke tare.
Baby. Rana ko?
Wallahi rana sosai mu.
Gaba ɗaya ma area ne amma dai mun kusa ƙarasa gida, ki bari saura ƙyars dai mu ƙarasa. Ba na so in ga ɓacin ranki.
A sunan dai kana gani dai. A sunan dai kana gani amma na ga kamar ɗan uwanta ne ko kuma abokin aikinta.
Hankali na bai kwanta ba. Saboda haka ku zo mu je kawai koma waye.
Abin da na ga zai ɓata miki da to tsab zan. Lafiya? Suwaye ku? Ya muna tafiya kun tare ma hanya.
Kana Allah saurara, ba gurin ka muka zo ba. Da gurin ta muka zo, kada ka ƙara sa mana baki.
Sannan ki da zuwa. Tunda nake ta dakon ganin ki a nan hanyar. Sai kuma ga ki Allah ya kawo ki.
Na yi da na sanin jiran da kai min wallahi. Saboda in ma akan magana jiya ne, ƙwara ma ka kama ƙafa ka ci gaba da tafiya, ku ƙyale mu mu wuce mu tafi.
Kar da ki ce min su ne na jiya.
Shine mana.
To kuma me kike jira? Ki zo mu wuce mana.
Dakata! Idan ka ƙara motsi a nan gurin sai na sare ma ƙafa. Saurara, ka tsaya ana.
Haba. Bai kamata a ce kina barin kyakkyawar fuskar ki babu kyakkyawan murmushi a kanta ba. Domin ko idan za ki ga yadda murmushi yake kyau akan fuskar ki da ba za ki taɓa bari ya gushe daidai na sakan ɗaya ba.
Yi murmushi idan ka ga mai son ka, yi murmushi idan ka ga maƙiyinka, hakan zai sa ya ji daɗi. Haka kuma ka yi murmushi ga wanda ya rabu da kai, hakan zai sa ka yi da na sani. Haka kuma ka yi murmushi ga wanda ka sani da wanda baka sani ba, hakan ba buƙata saboda murmushi a cikin duhu bai da amfani.
Kar ki ce haka. Kar ki amfani da san da nake miki, ki ce za ki wulaƙanta ni. Zai fi kyau ki faɗa min ko waye wannan masoyin naki. Ni zan je in roƙe shi. Na tabbata zai fahimci irin tsananin soyayyar da nake miki. Dan Allah kar ki mun haka.
Wa ya gaya maka ana raba hanta da jini? Ba sai ka kai da nisa ba, gashi nan.
Wai dama wannan ba yayanki ba ne? Okay. Ni faɗin nan da kike gani na, ba yadda kike fahimta ta ba ne. Na canja miki a yadda kika sani. Wallahi, na dawo mutumin kirki. Na daina duk abin da kika sani ina yi.
Zama mutumin kirki ai ba kamar yadda ka fahimta ba ne ba, kuma zama mutumin kirki yana koyar da abu guda uku. Na ɗaya, bin Allah, san Allah, da ambaton Allah, da kuma gudun duniya. Sannan san lahira da barin girman kai.
A nan kenan, a nan muka kamo ƙarshen wannan takaitacce kuma ƙayataccen shiri. Me ra'ayinku akan wannan shiri? Kowa na san ra'ayinsa daban, saboda haka ku ajiye mana a comment section. Ku Ci gaba da bibiyar mu a channel ɗinmu mai suna MPH Backup domin kawo muku shahararre nishaɗantattun shirye-shirye masu faɗakarwa kamar yadda kuka gani. Saboda ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa. Idan ku riga da kun yi subscribing, to ku yi mana liking, sannan ku yi mana comment domin mu ji me ra'ayinku. Mun gode.